To wannan kuma wata shawara ce na zo, ban sani ba ko mutane na nan za su iya bani ita. Wato an aike ni ne wajen wata budurwa saboda wanda ya aike ni ya ga muna magana da ita. Za ta zo gurina haka idan ina cikin kanti ta ɗan yi hira, mu ɗan yi hira haka na wani lokaci, minti 5, minti 10, ta kama gabanta ta tafi. Sai ya ganta kwana biyu tare da ita wata yayarta. Ya ga yana son wannan yayar tata, shine yake gaya min wannan kuma fa da Allah na ga kana magana da wance. To don Allah ina so zan baka wani saƙo to wajenta, ko za ka iya sa isar min da shi? Na ce to wane irin saƙo ne? Faɗa min Allah ya sa zan iya kai ma shi yanda kake so kuma ka cika wa burinka. Sai ce na ganta da ita da wata yayarta, amma ban sani ba ko tana da aure ko kuma ba ta da aure. Ni dai to a sani na wannan yayar tata tana da aure kuma ba a nan take ba, zuwa take yi ta koma. Sai ce to ka tambayan min ita da Allah, idan ba ta da auren ina so zan ɓulla in je saboda na ga gaskiya ina son ta. Ya ce to shi kenan, ba wani abu. Shi kuma ɗaya abokin nasa dama su biyu ne, sai ya zo ya ce shi kuma wannan yarinyar da take zuwa gurin nawa ita yake so don Allah zan isar masa da saƙonsa gurinta, yana so ya yi magana da ita. Shi yana ma da aurensa, yana da 'ya'ya da matarsa duk suna tare. Shi ne ce to don Allah yana so in isar masa da saƙonsa, don Allah yana so ya je gurinta amma shi baya so kawai ta gan shi kai tsaye. Yana so ne ya ɗan yayi ya tambaya ya zo ko kuma a'a akwai wani a ƙasa, saboda kar ta gan shi kwatsam kai tsaye ba tare da shiri ba. Yana so ya sanar mata ta san da zuwansa. Na ce to shi kenan ba matsala. To ita kuma wannan yarinyar fa akwai jin kai fa. Akwai jin kai gaskiya don mu ma ɗin ni ma ɗin gwagwagwa nake da ita. Kuma ga shi an bani waƴannan saƙonnin har guda biyu kuma zafafa gaskiya ga ta ga yayarta sai ta gama abin ai uwa na raina mata hankali ne. Ya za a ce ana son yayarta kuma a ce ana son ta? Anya girma na kuwa ba zai zube ba? Kuma ga shi na ce saƙo aka bani in kawo kar fa ta ga uwa da wani abin ne na zo ko rainin hankali ko kuma wani abu. Shi na zo don Allah a bani shawara ta ina zan bi da wannan yarinyar. Shin in ba ta wannan saƙonnin duka biyu ko kuma guda ɗaya ya kamata in ɗauka in ba ta ɗayan kuma na san me zan faɗa masa domin na fita daga cikin wannan rigimar kar in je har girma na ya zuba a idonta. Shi na zo ku bani shawara don Allah.